Sojojin Najeriya sun kashe kwamandan Boko Haram a dajin Sambisa. Mutane 80 da aka sace a Kurmin Wali sun kubuce daga hannun 'yan ta'adda. Hukumar JAMB ta jaddada ƙudurin inganta jarrabawar UTME kyauta ga masu buƙata ta musamman. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, an samu raguwar kashi 86 daga kuɗaɗen shiga da NNPC ke turawa FAAC. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, jirgin saman fasinja na farko ya sauka a Khartoum karon farko cikin shekara 3. A fagen wasanni kuwa, gasar ƙwallon ƙafa a Zimbabwe ta wayar da kai kan ciwon sankara. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran SVTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. Dakarun rundunar haɗin gwiwa ta Operation Haɗin Kai da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar nan sun yi nasarar kashe wani babban jigo na ƙungiyar Boko Haram da ISWAP mai suna Abu Khalid. An kashe Khalid, wanda shine babban kwamandan Boko Haram na biyu a dajin Sambisa, tare da wasu mayakansa 10 a wani samami da suka kai cikin dare a jihar Borno. Jami'in yaɗa labarai na rundunar, Laftana Kanar Sani Uba ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar ranar Lahadin da ta gabata. Sanarwar ta ce sa'o'i 24 bayan sojojin sun kawar da gawurtaccen kwamandan Boko Haram da ISWAP Julaibib, wanda ke aiki a yankin Gujba, dakarun haɗin gwiwa sun yi artabu da mayaka a yankin ƙaramar hukumar Komala da ke Konduga da misalin ƙarfe 11 na dare. A cewar sa, sojojin sun samu nasarar ƙwace bindigogi ƙirar AK-47 guda biyar da alburusai da kekuna da dama da kayan aiki iri-iri da kayan abinci da kuma magunguna masu tarin yawa. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta ce mutane 80 daga cikin masu ibada da aka sace sun koma gidajensu lafiya makonni bayan aukuwar lamarin. Mutanen na daga cikin mutane 177 da aka yi garkuwa da su daga coci uku a Kurmin Wali, wani yanki da ke Kajuru a arewacin jihar Kaduna. Kakakin 'yan sandan jihar DSP Mansur Hassan ya shaidawa manema labarai cewa mutanen sun tsere ne a ranar da aka sace su a lokacin da 'yan bindigar ke ƙoƙarin kwashe su zuwa wani wuri. Ya ce bayan tserewar sun ɓuya a wasu ƙauyuka na kusa tsawon makonni, inda suka jira har sai sun ga yanayin wurin ba matsala kafin su koma gida. Hukumomi sun sha bayyana cewa suna ƙara tsaurara matakan tsaro da haɗa kai da al'ummomi domin daƙile irin waɗannan hare-haren. Gwamnan jihar Abia ya rattaba hannu kan kudurin dokokin tsofaffi ya zama doka a jihar. Wannan doka tana baiwa duk wani ɗan asalin jihar Abia mai shekaru sama da 60 damar samun albashin wata-wata da kula da lafiya kyauta da sauran alfanun rayuwa har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Wannan gagarumar nasara da jajircewa ne ga gwamnan jihar wajen yi wa al'umma hidima. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya amince da naɗa Alhaji Abubakar Ibrahim Matawalle a matsayin muƙaddashin Darakta Janar na Hukumar Jin Daɗin Alhazai ta jihar Kano. Biyo bayan murabus ɗan Darakta Janar na hukumar Alhaji Lamido Rabi'u, wanda ya ajiye mukaminsa a kwanakin baya. Wannan naɗi na daga cikin sabbin naɗe-naɗen da ƙarin mukamai da gwamnan ya amince da su a shirinsa na ƙarfafa manyan hukumomin gwamnati da tabbatar da ingantaccen tsarin gudanar da ayyuka a jihar. Sanarwar hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya sanya wa hannu a ranar Litinin ɗin nan. A cewar sanarwar, naɗe-naɗen sun haɗa da Yusuf Muktar, an ɗaga shi zuwa mukamin babban daraktan hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano, da Barista Rahama Mallam Alhaji a matsayin shugabar cibiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, da Ainahu Ade da aka ɗaga darajarta zuwa mai taimakawa gwamna kan harkokin Kannywood. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya buƙaci sabbin waɗanda aka naɗa da su tabbatar da amincewar da aka yi musu ta hanyar aiki tuƙuru da kuma gaskiya. Dukkan naɗe-naɗen sun fara aiki nan take. Jam'iyyar Labour Party ta saka ranar da za ta gudanar da babban taronta na ƙasa domin zaɓen sabbin shugabannin da za su jagorance ta har zuwa babban zaɓen shekarar 2027. Gwamnan jihar Abia, wanda shi kaɗai ne gwamnan da jam'iyyar ke da shi, ya ce tuni jam'iyyar ta sanarwa hukumar zaɓen ƙasar shirin gudanar da babban taron nata cikin watan Maris mai zuwa.
A lokacin da yake jawabi a taron manema labarai a jihar, Gwamna Otti ya ce tuni shirye-shirye sun yi nisa don tunkarar taron. Ya ce tuni jam'iyyar na ci gaba da sabunta rajistar 'ya'yanta gabanin taron nata. Haka ma gwamnan ya kuma bayyana takaicinsa kan ficewar tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Peter Obi, wanda ya koma jam'iyyar ADC, sai dai ya yi masa fatan alkhairi. Ya ce duk da rashin muhimman mambobinta a majalisar dokokin ƙasar, har yanzu jam'iyyar na nan da ƙarfinta. Hukumar shiga manyan makarantu ta ƙasa JAMB ta sake jaddada ƙudurinta na inganta daidaitaccen damar samun ilimin manyan makarantu ta hanyar bayar da takardun neman shiga makaranta kyauta ga mutanen da ke da buƙata ta musamman, wato PWDs, masu neman gurbin karatu a manyan makarantun ƙasar. Wannan shiri, wanda yake daga cikin manufofin ilimi na haɗa kowa da kowa na hukumar, za a aiwatar da shi ne ta hanyar ƙungiyar daidaiton dama ta JAMB ga ɗaliban da suka cancanta da ke shirin rubuta jarrabawar UTME ta shekarar 2026 zuwa 2027. Magatakardan hukumar, Farfesa Ishaq Olayide, ya bayyana hakan ne a wata ganawa da muhimman masu ruwa da tsaki a hedkwatar ƙasa ta hukumar da ke Abuja. Ya sake jaddada tsayuwar daka ta JAMB wajen tallafawa ɗalibai masu buƙata ta musamman, tare da tabbatar da cewa babu wani ɗalibi da ya cancanta da za a hana shi damar samun ilimin gaba da sakandare saboda wata nakasar jiki ko ta koyo. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, kudaden shigar man fetur na Najeriya sun ragu ƙwarai a shekarar 2025 da ta gabata sakamakon gazawar kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL zuwa kashi 86 cikin ɗari na kudaden shiga da ya yi alkawari ga baitul malin gwamnatin tarayya. Wannan lamari ya fallasa raunin tattalin arzikin Najeriya, wanda ya dogara sosai da man fetur. Wakilinmu Tukur Muhammad na da ƙarashin labarin.
Hukumar rabon dukiya ta ƙasa ta bayyana cewar kamfanin matatan man fetur na ƙasa ta sanya naira biliyan 604.61 a asusun gwamnati daga watan Janairu zuwa watan Disamban shekarar 2025. Ƙididdigan ya nuna cewar naira tiriliyan 3.25 da aka rarraba, wanda a farko gwamnati ta niyyar amfani da kuɗin ne wajen wasu ayyuka na musamman, musamman ma a babban birnin tarayya Abuja, wanda ke fuskantar ƙalubale wajen ɓangaren ilimi da kiwon lafiya. Hakan ya nuna cewar kuɗin da kamfanin matatan man fetur na ƙasa da take samu a yanzu naira biliyan 604.61, ba kamar a baya ba da take samun naira biliyan 947.36, inda ya nuna samun da hukumar take ya yi ƙasa da kusan kashi 36. Manema labarai sun yi ƙoƙarin jin ta bakin ma'aikatan hukumar matatan man fetur na ƙasa akan dalilin samun koma baya da suke samu akan raguwar samun kuɗin shiga da kuma rage biyan kuɗi ga asusun gwamnati, amma abin ya ci tura. Manema labarai sun yi yunƙurin jin ta bakin ma'aikatar hukumar matatan man fetur ɗin na ƙasa dalilin samun koma baya da ake yi akan raguwar samun kuɗin shiga da kuma rage biyan kuɗi a asusun gwamnati, amma abin ya ci tura. A ci gaba da labarin kasuwancin, ɓangarorin kamfanin Dangote guda uku sun cimma matsaya tsakaninsu da kamfanin matatan man fetur na ƙasa, inda suka cimma matsaya akan ɓangaren siye da sayarwar tsakaninsu akan harkar ɓangaren iskan gas. Yarjejeniyar da aka cimma na siye da sayarwar zai taimaka wa ɓangarorin biyu na cimma ƙudurinsu nan da shekarar 2030 na bunƙasa harkar iskar gas a ɓangarorin. An cimma matsayin ne a wani taro da aka sanya wa hannu akan ƙaddamar da tsayayyen tsari akan harkar iskar gas, kuma taron ya gudana ne a wani babban gini na hukumar matatan man fetur na ƙasa da ke Abuja. Da yake nasa bayani a wajen taron, ƙaramin ministan albarkatun man fetur na ƙasa, Ritaya Honorable Ekperikpe Ekpo, ya bayyana cewar buɗe wajen tsayayyen tsari a kan harkar iskar gas ba ƙaramin ci gaba zai kawo wa ƙasar nan ba. Kamfanonin Dangoten dai da aka cimma matsayin da su sun hada da kamfanin siminti, taki da kuma kamfanin matatan man fetur na Dangote.
Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Tukur Abdullahi, SVTV.
To madalla, a labaran ƙasashen ƙetare kuwa.
Audio Jungle. Audio Jungle.
A karon farko tun bayan barkewar yaƙin basasa a ƙasar Sudan shekara 3 da suka gabata, jirgin sama ɗauke da fasinjoji ya sauka a filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Khartoum. Wakiliyarmu Bilkisu Abdullahi Haruna na ɗauke da ƙarashin rahoton.
A safiyar Lahadi ne wani jirgin saman ƙasar Sudan ya tashi daga bakin ruwan Bahar Maliya zuwa filin sauka da tashi na ƙasar Sudan. Buɗe tashar jiragen na ɗaya daga cikin yunƙurin gwamnatin ƙasar na Sudan domin ganin mutanen ƙasar sun ci gaba da gudanar da hada-hadarsu yadda ya kamata a babban birnin ƙasar. Jiragen 'yan kasuwa tun a watan Oktoba suka daina sauka a filin jirgin da ke Khartoum, tun bayan da 'yan tawayen ƙasar suka kai hari a filin da jirgi mara matuƙi. Tun a watan Afrilun shekarar 2023 aka lalata filin saukar jirgin. Tun bayan gwabza ƙazamin faɗa da aka yi tsakanin sojojin gwamnati da na 'yan tawayen, inda daga baya ne sojojin ƙasar Sudan suka ƙwace filin jirgin. Dubbannin mutane ne suka rasa rayukansu da wasu miliyoyin mutane da suka rasa matsugunninsu, wasu kuma suka tsallaka ƙasashen da ke kusa da ƙasar sanadiyyar rikicin. A wani labarin kuwa, a nata martanin a ranar Lahadi, ƙasar Iran ta ayyana sojojin ƙungiyar haɗin kan ƙasashen nahiyar Turai a matsayin 'yan ta'adda. Bayanin hakan ya zo ne bayan da ministan harkokin waje na ƙungiyar nahiyar Turai ya bayyana sojojin ƙasar na Iran a matsayin 'yan ta'adda. A 'yan kwanakin nan ne sojojin ƙasar Iran suka yi amfani da ƙarfi wajen dakatar da masu zanga-zanga, inda aka bayyana aƙalla mutane sama da 30,000 suka rasa rayukansu. Bayanin hakan ya fito ne ta bakin tsohon shugaban kwamandan tsaro na ƙasar, kuma shine kakakin majalisar ƙasar, Muhammad Bakir Qalibaf. Shugaban ƙasar Amurka dai Donald Trump ya bayyana cewar zai iya kai wa ƙasar Iran hari, kuma yin haka zai iya kawo ruɗani a Gabas ta Tsakiya. Jami'an na Iran waɗanda ke da alhakin kula da wuraren ƙera makaman nukiliya da sauran manyan makamai na Iran, wanda suna ƙarƙashin ikon shugaban ƙasar ɗan shekaru 86 Ayatollah Ali Khamenei. Bilkisu Haruna Abdullahi, labaran SVTV.
To madalla, a fagen nishaɗi kuwa, fitaccen mawaƙin Najeriya wanda ya rasu a shekarar 1997, Fela Kuti, ya kasance ɗan Afirka na farko da ya samu lambar yabo mai girma ta Grammy Lifetime Achievement Award yayin bikin karrama fitattun mutanen da aka saba gudanarwa duk shekara a Amurka. An gudanar da wannan bikin karo na 68 ne a birnin Los Angeles na ƙasar. Daga cikin waɗanda aka karrama tare da Fela Kuti akwai fitattun mutane irin su Whitney Houston da Carlos Santana da Paul Simon. Duk da cewa Fela Kuti bai damu da kyaututtuka irin waɗannan ba, sai dai za a iya cewa wannan Grammy ta zo a makare, kasancewar sai bayan shekaru 29 da rasuwarsa aka bashi, kamar yadda diyarsa mai suna Yemi ta shaidawa 'yan jarida a birnin Los Angeles. To a fagen wasanni kuwa, kimanin 'yan mata matasa 200 daga ƙasashe shida suka halarci gasar ƙwallon ƙafa ta CAF 'yan mata ƙasa da shekaru 17 UEFA 17 da aka gudanar a Zimbabwe a watan Disambar da ya gabata. Wakilinmu Shamsuddin Abubakar Sadauki na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Rigakafin MPV yana fuskantar ƙarancin masu karɓa a Zimbabwe yayin da wasanni ke ci gaba da ɗaukar hankali. Hare-haren Hukumar Lafiya ta Zimbabwe yana fuskantar ƙarancin yara masu karɓar rigakafin Human Papilloma Virus (HPV), duk da cewa cutar na yaɗuwa a hanyar jima'i kuma ta ce babban sanadin cutar kansar mahaifa. Rigakafin na iya kare kusan mutane 90 cikin 100 na kamuwa da cutar. A makon ƙarshen makon watan Janairun da ya gabata ne yara da mata biyu kacal masu shekaru 10 ne suka halarci Budiriro Polyclinic, ɗaya daga cikin cibiyoyin lafiya da ake cunkoson jama'a na hare-haren cutar nan, domin karɓar rigakafin Jami'an lafiya sun ce wannan lamari ya zama ruwan dare, lamarin da ya sa akasarin allurar rigakafin HPV ake yi a hanyar makarantu maimakon cibiyoyin lafiya. Gabanin wata gasa mai zuwa, Zimbabwe ta ƙaddamar da tsarin allurar HPV guda ɗaya maimakon allura guda biyu da ake fara amfani da su a faɗin ƙasar tun a shekarar 2018. Hukumomi na fatan wannan sauyi zai ƙara yawan yaran da za su karɓi rigakafin. Wani labarin kuma, ɗan wasan tsakiya Mikel Merino zai shafe lokaci mai tsawo a waje bayan da aka tabbatar da yana buƙatar tiyata sakamakon mummunan rauni da ya samu a kafa. Merino, ɗan wasar Spain mai shekaru 29, ya samu rauni ne a wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a makon da ya gabata. Ya rasa wasan da Arsenal ta doke Leeds a ranar Asabar da ya gabata, inda coach Mikel Arteta ya bayyana cewa za a kai ɗan wasan wajen ƙwararru domin tantance cikakken halin da raunin yake ciki. Merino, wanda Arsenal ta ɗauko shi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad a watan Agusta shekarar 2024, ya kasance muhimmin ɗan wasa a kakar bana, inda ya zira ƙwallaye shida a dukkanin wasanni. Idan muka je ga wani wasan kuma, har ila yau hukumar ƙwallon ƙafa ta Senegal ta bayyana cewa ta sanar da hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka, wato CAF, kan hukuncin wasanni da na kuɗi da aka kakaba mata bayan gasar AFCON da ya gabata na shekarar 2025. A farkon makon nan dai gwamnatin Senegal ta nuna aniyar ƙalubalantar hukuncin da ya hana kocinta, wato Pepe, jagorantar tawaga na wasanni 5 tare da tara da za a ci shi na dala 1,000. Haka kuma an hukunta 'yan wasanni guda biyu. Hukuncin dai ya biyo baya ne bayan CAF ta ɗauka hukunci a ƙungiyar ƙwallon kafa ta CAF ɗin. Haka zalika kuma hukuncin da CAF ya biyo bayan rikice-rikicen da suka ɓarke a ƙarshen wasan da aka buga da masu masaukin baƙi, wato Morocco, a watan Janairu. Sai dai sanarwar da CAF ta jaddada cewa wannan hukunci da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Senegal ta ɗauka ya nuna girmamawa ne ga ita hukumar ƙwallon ƙafa ta CAF da kuma ci gaba a ƙwallon ƙafa ta Afirka baki ɗaya. Ƙarshen labarin wasannin kenan, Shamsuddin Abubakar Sadauki, labarin SVTV.
To madalla, duka-duka anan muka kawo ƙarshen labaran na gidan talabijin na Standard Voice, amma kafin na sallama da ku, ga bitar muhimman kanin labaran. Sojojin Najeriya sun kashe kwamandan Boko Haram a dajin Sambisa. Mutane 80 da aka sace a Kurmin Wali sun kubuce daga hannun 'yan ta'adda. Hukumar JAMB ta jaddada ƙudurin inganta jarrabawar UTME kyauta ga masu buƙata ta musamman. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, an samu raguwar kashi 86 daga kuɗaɗen shiga da NNPC ke turawa FAAC. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, jirgin saman fasinja na farko ya sauka a Khartoum karon farko cikin shekara 3. A fagen wasanni kuwa, gasar ƙwallon ƙafa a Zimbabwe ta wayar da kai kan ciwon sankara. A madadin waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labarai, Fatima Ibrahim ke ce da kuma kwana lafiya.